Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. To in har kana so wannan budurwar taka ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma da yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana a WhatsApp ma sai ta share ka ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta. To in har kana so wannan budurwar taka ta so ka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar. Za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar, sai dai in ba ka yi shi ba. Amma in dai kana da budurwa, son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, so sai dai maganar aure in sha Allahu ta'ala. Sai dai maganar aure da yardar Allah. In dai ka yi wannan sirrin, to sai dai maganar aure bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko ne za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Yau bayan ka tanade su, sannan kuma sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan sai ka ciro itacen lalle. Idan ka ciro itacen lallen nan, to kana dawowa daga jejin sai ka feƙe shi sai ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takardar. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan haka za ka rubuta a jikin farar takardar. To za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka sunan budurwar taka ne, banda sunanka, iya sunan budurwar taka za ka saka. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare nan Sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan to za ka zo ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'a na farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi to sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura to sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin makisina fihi abada." Da niyyar Allah budurwata wance sai ka faɗi sunan budurwar taka. Sai ka faɗa da niyyar Allah ya mallaka maka ita. Allah ya janyo maka hankalinta kanka, Allah ya jawo maka ra'ayinta izuwa gare ka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya sa ta so ka, Allah ya sa ta ƙaunace ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka. To haka za ka faɗa. To sai ka yi wuridin makisina fihi abada 3000. To ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda huɗu manya sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami sai ka binne ta. Wannan sirrin mallakar in dai har ka yi shi yanda muka faɗa maka nan, to in sha Allahu sai dai maganar aure saboda za ta so ka, za ta ƙaunace ka, za ka ga yanda hankalin ta zai dawo kanka. Bi iznillahi ta'ala sai dai maganar aure in sha Allah.